Salamu da alaikum.
Amu alaikum.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya matanki?
Lafiya ƙalau.
Ya babanki?
Lafiya ƙalau.
Ya mamanki?
Lafiya ƙalau.
Ya ɗan wanki?
Lafiya ƙalau.
Ya abokinki?
Lafiya ƙalau.
Ya ɗan wanki?
Lafiya ƙalau. Malam, lafiya ƙalau kake ta zuba min tambaya. Na ce ma lafiya, me ke tafa da kai?
Ina leo kin yi hankuri. Abun da ta kawo mu ɗan Yarba, suna mu ɗan Yarbawa dan gidan maman ya ba kuwa ne ya zo daga Ibadan, kuma babu aiki a gari. Shine haka sai a nan gida ana faɗa aiki. Shine muka zo a taimake mu aiki don Allah.
Wallahi wala kai saɓani, nan gidan ba a ɗaukar ɗan aiki.
Ya taɓa sani.
Saɓani, kai saɓani.
Kamar ya ba dokan da yake nan. Oh, bakin ziki. Saboda an ga mu ba Hausawa bane a nan gida. Shine kina nuna mana kabilanci, ka doke ma aiki. Da Hausawa ne da yanzu kin ɗauke ta aiki dare na wayo. Kuma olon sai kin ɗauke ma aiki a nan. Kuma muna nan.
Haka ce ko?
Eh, muna nan. Haka ne ya ce.
Aiki kake so a ɗauke ka?
Eh.
A ba matsala, in dai aiki ne za a ɗauke ka. Ba matsala. Yawa.
Dole sai babba aiki ne za ba.
A babban aiki da ka samu.
Ko salary 350,000 ne zai manage.
A ba. Har 600 ma.
Hala!
500,000 zuwa 600.
Ta za ki nuna mana kabilanci, ba ki gane ba ne da ko?
Ba mu gane ki ba, ai ku duk mutanen mu ne. Yawwa, hello. Salamu alaikum. Yawwa, kace wai kayi kan nan ma guda nawa ake so? Yo, guda uku ko? Yawwa, to ga cikon na huɗu ya zo, wani ɗan Yarbawa mai ranƙulelan kai. Yawwa, ba na samu na riƙe shi a shiga da shi. Yawwa. Kace kai shege ne, ai da ka tsaya.